Matso na bayyana miki yanda farin cikina ya dawo tafin hannuna cikin ƙanƙanin lokaci. Wani lokaci a rayuwa muna tsammanin canji yana zuwa ne daga wata sabuwar dama, ko wani sabon aiki, ko kuma wata sabuwar alaƙa. Amma a gaskiya canji yana zuwa ne daga yanda kike yanke shawara. Ni ma na canza rayuwata ba don wani ya sauya ni ba, sai dai saboda na fahimci cewa zaɓina na yau shine zai gina ni ko kuma ya rusa ni. A lokacin ne na fara tambayar kaina kafin na yi magana. Lokacin da na fara yin shiru maimakon na mai da martani a wasu lokuta. Lokacin da na fara furta wani abu, lokacin da na fara barin wani abu saboda yana hana min ruwa gudu. Wannan shine lokacin da na san na girma, kuma girma na gaskiya. Hikima ba wai sanin komai ba ne. Hikima ita ce sanin ba komai ne sai kin mai da martani ba. Ba kuma komai ba ne sai kin sa a tafiyarki. Wannan fahimtar ce ta sa na daina jin nauyin abubuwa da yawa, na daina jin tsoron rasa wasu saboda ba na so na rasa kaina. Yanzu na fi nutsuwa, na fi tsari. Ni kaina na san na fi jiya. Girman mace yana zuwa ne da yadda take yanke shawara.